Ku taɓa masa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma shugaban wannan taro, Professor Sani Abubakar Lugga, Wazirin Katsina na biyar, da sauran 'yan kwamitin da suka taya shi ko suke taimaka mashi wajen shirya wannan taro, sauran iyayenmu da ke wannan wuri, abokanan takararmu, 'yan jarida da sauran al'umma maza da mata, assalamu alaikum. Na farko, na tsaya nan a madadin ɗan takararmu Dr. Dikko Umar Radda, wanda wani dalili ya sanya ba zai iya kasancewa a yau a wannan wuri ba, kuma ina ba jama'a haƙurin kasancewar haka. Amma na zo in wakilci jam'iyyarmu domin tiket ɗin dama na mutum biyu ne, da ɗan takarar gwamna da mataimakin shi. Na biyu, abin da nake son magana da shi shine dalilin da ya sanya har muka ga ya dace da ni da Dikko Umar Radda mu shiga neman shugabancin jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Daga ni har shi, Allah ba mu damar da mun yi abubuwa a baya wanda suke da alaƙa da shugabanci. Farko, dukkan da ni da Dikko mun yi malamta, wato mun yi aikin malanta, malamin makaranta. Mun yi aikin banki daga ni har shi, wanda experience ne na private sector. Ya yi shekara 10 yana aikin banki, na yi shekara 23. Bayan haka nan ya yi shugaban ƙaramar hukuma na Charanchi Local Government. Sannan a 2015 daga ni har shi mun zo mun shiga wannan gwamnati ta jam'iyyar APC. Bayan an ci zaɓe aka ba mu mukamai, shi ya riƙe mukamin chief of staff, ni kuma ne special advisor ne, commissioner a cikin wannan gwamnatin da take yanzu. Bayan haka nan ya samu damar da ya je federal level, ya director general na SMEDAN. To akan wannan ne muka yi amfani da damar da ake da ita na sharaɗi na shugabanci. Na farko dai, duk inda ake son a gyara al'amura bisa ga tsari na musulunci, ya kamata a ce idan mutum na da dama ya sa hannun shi ya gyara. Idan ba zai iya ba ko kuma ya samu wannan dama ba, to ya sa bakin shi. Da ƙarshe shine in duk wannan ba ta samu ba, to mutum ya ƙi abin ko kuma ya ƙi shiga cikin ɓannai, wanda shine aka ce shine mafi rauni. To daga abubuwan da muka yi a baya, mun ga cewa gwargwadon hali an jaraba mu, an ba mu damar da mun shiga cikin gwamnati, mun yi abubuwa da dama wanda muke gani idan Allah ba mu wannan damai, to za mu iya jagorancin gwamnatin jihar Katsina ko mu inganta abubuwa daga inda muka same su a yau. Banda wannan, mun yi tsara wani strategic policy document, wato wata manuniya akan idan Allah ba mu damar nan, da me da menene mu kudurorinmu akan ta yadda al'amuran jihar Katsina. A cikin wannan, wanda mun raba shi wurare da dama, mun ba jama'a dama su duba kudurorinmu kuma su duba su ba da shawarwari a inda suke ganin ya kamata, domin gwamnatin da za a yi ta al'umma ce ko bisa bukatunta za a gina ta. Don haka nan, in summary, a cikin abubuwan da muka kalla, mun diba public sector administration reform, wato me za ka yi maka inganta shi aikin gwamnati ta yadda da ƙudurorin da kake son kai amfani da shi, za ka yi amfani da shi ne na machinery civil service, ka gina shi akan shi. Mun kalli ɓangaren ilimi da sana'o'i. Me za mu yi mu inganta ilimin jihar Katsina daga halin da yake ciki yanzu, ta hanyar kuma ba da ilimin da zai taimaka wajen sana'o'i? Mun dibi kuma social care. Jama'a suna buƙatar taimako da masu rauni a cikinmu, wanda wani tsari za a zo da shi ne da za a taimaka ma mutanen da suke buƙata taimako daga gwamnati, musamman ɓangaren marayu. Muna da program da wannan matsalar da muke fama da ita ta insecurity wanda ta leading to banditry da sauransu. Akwai matan da suka zama zaurawa a sanadiyar wannan an kashe musu mazaje, 'ya'yan sun zama marayu, da sauran masu rauni cikin al'umma. Wata hanya gwamnati za ta iya ta tallafa masu? To mun kalli wannan ɓangare. Magana kiwon lafiya, an ce lafiya jari ce. Don haka nan ma za mu zo da tsare-tsare ne da za mu inganta kiwon lafiya daga matakin da ake yanzu zuwa na gaba. A cikin wannan za ka duba ba magana asibitoci, magana su ma'aikatan kiwon lafiyan, A halin da muke ciki yanzu duk sun yi karanci a jihar Katsina, musamman in muka diba kamar School of Nursing a Midwifery, yawan ɗaliban da suke yayewa a kowace shekara da yawan likitocin da muke samu sun yi karanci ƙwarai da gaske na su ba da irin kyakkyawan kiwon lafiyan da ake buƙata a jihar Katsina, musamman in muka diba yawan mu, wanda bisa ga kiyasi ana ganin mutanen jihar Katsina ba za su gaza miliyan 8 ba a halin yanzu. To akwai tsare-tsaren da muke tunani. Banda haka nan akwai magana tallafa ma masu ƙanana da matsakaitun sana'antu. Dr. Dikko Umar Radda, aikin da aka bashi na ƙarshe wanda daga shi ne ta wannan takarai, ya kula da wannan hukuma. Saboda haka yana tunanin da za a yi a jihar Katsina ya kamata a zo a ƙirƙiro ta hukuma ko a inganta cikin tsarin da muke da shi na gwamnati yadda za a tallafa ma masu ƙananan masana'antu. Sannan maganar noma da kiwo ya kamata mu bashi muhimmanci ƙwarai da gaske. Da ƙarshe akwai lalura guda wadda ta damu mu a jihar Katsina, ita ce matsalar tsaro. To shi ma za mu zo da kyakkyawan tsari na yadda za a inganta tsaro a jihar Katsina tun daga matakin ƙasa, wato ta hanyar tuntuɓa al'umma. Mun amfani da damar da muke tunani an yi amfani da ita da aka ci nasara ta hanyar bin tsarin da sarauta ta zo da shi na magana mai unguwa, dagaci ko magaji, har zuwa hakimi da masarauta. Shi yasa ko tsarin kamfen ɗinmu daga haka muka fara. Mun faro daga ƙasa ne, kowane ward muke zuwa mu ziyarci irin waɗannan mutanen da mun su kare mu da shawarwari akan abubuwan da muke gani. Daga ƙarshe duk wannan abu ba za su yiwu ba sai kana da ingantaccen tattalin arziki wanda za ka bunƙasa shi kuma ka yi amfani da kuɗaɗen da aka samu wajen aiwatar da waɗannan abubuwa. To a taƙaice duka wannan tsare-tsaren da muke da su ne na ganin cewa in Allah ya ba mu wannan damar, da bisa ga abubuwan da muka yi a baya da abubuwan da muka gani an yi a yanzu, za mu yi amfani da wannan damar mu inganta al'amuran a jihar Katsina baki ɗaya insha Allah. Assalamu alaikum.
To madalla, assalamu alaikum. Mun gode ƙwarai ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar APC, Honorable Faruk Lawan Jobe, wanda kuma ya wakilci ɗan takarar jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda. Mun ji bayanin da kai, kuma mun ga kamar yadda ka bayyana za ku mai da hankali wajen kyautata kiwon lafiya, wajen kula da wato waɗanda suka jikkata a sakamakon ko dai maraici, rasa iyaye, ko kuma matsalar rashin tsaro da ake fama da ita. Ka magana asibitoci, ka magana kyautata kiwon lafiya. Na san akwai wasu sassa da dama waɗanda kila baka taɓo ba, amma mutane da dama za su zo su ji ayyukan da kuke son ku yi a gaba. A ina za ku, wani tanadi kuka na samun kuɗin da za ku ga cewa kun aiwatar da ayyukan da za ku yi, ganin cewa bashi yawa Najeriya yawa ya kuma yi wa jihohi yawa?
To, magana ta ƙarshe da ne dama ita ce ta magana kuɗaɗe, ta hanyar da za a iya samun kuɗaɗen da za a tafiyar da wannan al'amari. A halin da muke ciki a jihar Katsina yanzu, akwai hanyoyin da ake samun kuɗaɗe wanda doka ta aminta da su, kuma bisa ga tsarin da ake yanzu. Kuɗaɗen da suke zuwa daga Abuja, wato Federation Account, da kuɗaɗen da ake tattarawa na cikin gida, wato IGR. Idan ka duba a halin yanzu, abin da jihar take samu bai wuce biliyan 7 ba a wata. Sannan da albashi da fensho a kowane wata, gwamnatin jihar Katsina ta kashe akalla biliyan 3 da miliyan 200. So in ka dibi gap ɗin da ke akwai na kila ƙasa da biliyan 4, shi ake buƙata da a aiwatar da waɗannan abubuwa. To amma idan ka diba dokokin harajinmu, waɗansu an yi su ba su dace da zamani ba. Akwai harajin da kila za ka ga an ce a bisa ga doka za a anshi kamar ₦100 ko 200. To a yau takardar da za ka buga ma ka anshi wannan harajin, kuɗin ta ya wuce haka. Saboda haka za mu yi amfani da damar da muke da ita in muka samu wannan damar na diba relevant tax laws wanda aka harmonizing rates ɗin da aka yadda applicable rates for each component na tax. Banda haka nan akwai hanyoyi da dama wanda kuma ake samun tallafi daga ƙasashen duniya. Za mu yi amfani da wannan experience ɗin da muke da shi. Misali da zan baku a nan shine lokacin da muka fara yin budget, a matsayin na kwamishina na budget, na kirkiro tuntuɓa a kowane mataki na ƙaramar hukuma. Mukan zo mu tara masu ruwa da tsaki, mu gaya masu yadda ake budget da yadda ake samun kuɗin da ake aiwatar da shi. To a wannan activity ɗin kawai da muka yi, na farko dai ka involving mutane, ka samu feedback gare su daga shawarwari. Na biyu kuma akwai ƙungiyoyi na ƙasashen duniya da suke cewa idan ka yi abu bisa ga faifai ka buɗe abin, za su kawo maka tallafi. Misali, budget ɗin sai ya zama yana da timetable. Duk in ka je ka diba budget ɗinmu na jihar Katsina yanzu, daga lokacin da na zama commissioner, yana nan online.
Akwai ranakun da ake warewa wanda za ka je ka tuntuɓi mutane. Idan ka wuce wannan ranar baka tuntuɓe su ba, za ka samu wannan tallafin ba. Idan ka yi shi daidai wajen wannan lokacin, za ka samu wannan tallafin. Har zuwa ga sa hannu ga budget ɗin ma, ka ɗora shi online, in ka sanya shi kafin Disamba ta ƙare, shi kan shi akwai tallafi. To lokacin da ana matsalar ta corona, na yi amfani da wannan damai na samu ma jihar Katsina tallafin da da ba a samu na sama da naira biliyan 2, wanda ya shigo ne a sanadiyar irin wannan aikace-aikace da muka yi. To saboda ka in kai gwamnati a buɗe a faifai, akwai ƙungiyoyi da dama wanda in ka hito da program da kake son kai, za su support naka, kamar maganar na vulnerable groups ɗin nan, NGOs like UNICEF da sauransu, duk za su iya shigo su tallafa maka. Kudiri ne kake da shi, amma ba kuɗin ka za ka amfani da shi ba, za ka samu kuɗin da duniya ta yarda da shi, ko kuma waɗansu ƙungiyoyi na duniya za su tsara yadda za su tallafa ma wannan tsari. Muna da tane-tane da tsare-tsare wanda za mu tallafa ma noma da kiwo a jihar Katsina. Na farko, abu na farko da za ka taimaka ma noma shine magana extension services. Za mu farfado da wuraren training extension workers, wanda da mun san akwai su a Kafin Soli da Daudawa da Tambu, wanda a wannan lokacin ake training manoma akan irin da ya kamata su yi amfani da shi da yanayin kasai, sannan ka gano irin tallafin da ya kamata kai masu. So za mu dawo da magana extension services. Za a ballo da ingantattun iri na zamani, wanda yanzu zamani ya zo da abin da in ka shuka da a hekta guda za ka samu buhu 100, kila yanzu kana iya amfani da wani ingantaccen iri ka samu maybe buhu 300. Sannan za mu kawo ingantattun hanyoyi na zamani da yadda zamani ya zo da su, magana taraktoci da sauran implements wanda za ka iya cultivating hectares, ka amfani da wannan abubuwan wurin kankanin lokaci. Maganar iri shi ma, na maganar kiwo, za a kawo ingantaccen iri wanda za a crossbreeding a dabbobin da muke da su a halin yanzu, wanda zai baka waɗanda suka fi girma da nama, tunda yanzu abki ake nema saboda jama'a sun yawa. Saboda akwai tsare-tsare dai, kamar yanzu shi ɗan takarar namu na gwamna, background ɗin shi ma up to PhD level akan agriculture ya yi shi.
Jama'a, da Allah a zauna, a rage hayaniya.
Saboda haka yana da a lot of experience da kuma tuntuɓa da za a yi na mutane na yadda za a ga inganta harkar noma da kiwo a jihar Katsina.
A yi haƙuri da Allah a saurara.
Sannan za mu yi amfani da madatsun ruwa da muke da su, kuma a cikin zagayen nan da ake da fadamun da za a inganta, domin noman daminan nan kadai ba zai zama an samu biyan buƙata ba, sai an hana da noman rani. So insha Allah duk madatsun ruwan da su a jihar Katsina za mu yi amfani da su wajen inganta noma a jihar Katsina insha Allah. Kuma za mu ba da amsa kamar haka. Akwai wanda suke magana akan maganan harkar tafiyar da ƙananan hukumomi, wani tsari za mu bi na tafiyar da ƙananan hukumomi akan kamar yadda aka tafiyar da su a baya. To abin da nake so mu sani shine, in Allah ya sa muka samu wannan nasara ta wannan zaɓen, kudurinmu ne mu ba ƙananan hukumomi dama kuɗaɗen su zo kare su kai tsaye. Amma kafin mu wannan, za mu kawo kwamiti na mutanen jihar Katsina wanda suka san abin da aka yi a baya, wanda suke ganin tsare-tsaren da ya kamata a yi, domin idan an yi wannan tsarin kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Misalin da zan ba da a nan shine, a halin da ake ciki yanzu, kuɗaɗen da ake samu na ƙananan hukumomi na jihar Katsina guda 34, idan ka tattara su, albashi yakan ɗauki mafi yawa daga cikin kuɗin. Kuma wanda ke amfana da wannan kuɗaɗen duka ƙananan hukumomin guda 34, ma'aikatansu 405. Kuma a bisa wannan tsarin, na sani it is on record, tun da muka shigo gwamnatin jam'iyyar APC daga 2015 har ya zuwa yau, akwai ƙananan hukumomin da idan ka ba su kuɗaɗensu wanda suke zuwa da sunansu daga Abuja, ba su iya biyan albashi. To don haka nan ya kamata ba wai kawai a sakan masu kuɗaɗen.